Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kira duniya gaba ɗaya, musamman kafiran Qurayshawa waɗanda suke yin shirka, waɗanda suke ƙirƙirar ƙarya su dangana da Allah na cewa kaza haramun ne ko kuma kaza halal ne ga wani ko ɓangare kaza na mutane ba tare da dalili ba. Allah ya ce musu ku taho, ka ce musu ku zo in karanta muku abin da Allah ya haramta muku. Sai ya ambaci abubuwa waɗanda suke na haram, kama daga mafi girma wanda shi ne shirka, sanya wa Allah abokin tarayya cikin haƙoƙin shi, da sauran abubuwan da suka shafi alfasha da kisan kai da zalunci, kama daga zalunci mutlaƙan sake ba ƙaidi zuwa zalunci na musamman wanda shi ne zaluntar maraya da sauran abubuwa, wanda a ƙarshe Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman. To wannan wasiyar da na muku na ku bar abu kaza da kaza da kaza, ma'ana ku yi abubuwan da suke kishiyoyin su wanda su ne masu kyau, to shi ne tafarki na mai farke abinda kuka ji a wannan Alƙur'ani. Fattabi'uhu, ku bi su, wa la tattabi'u subul, kada ku bi ƴan ƙananan hanyoyi waɗanda za su raba ku daga tafarki madaidaici. Fatafarraqa bikum an sabili, in kuka bi su sai su raba ku da tafarkin Allah. Allah ya ce zalikum wasaqum bih, da wannan ubangijin ku yake muku wasiya, la'allakum tattaqun, saboda in kun kiyaye su za ku samu takawa. Ma'anar takawa shine kariya daga azabar Allah. Duk sanda mutum ya samu takawa, to kamar ya samu wato wata ganuwa ce da ta shiga tsakanin shi da azaba, ko garkuwa, ko wani abu wanda yake wiƙaya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci waɗannan ayoyi da hukunce-hukunce wanda a cikinsu akwai yabo da Alƙur'ani da bayanin irin abin da ke cikin Alƙur'ani da saƙon da Allah ya aiko annabi da shi, saboda ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman, wannan magana ne akan Alƙur'ani da abin da yake cikin shi na saƙo. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya biyar da ambaton Annabi Musa da Attaura, wato Attaura da littafin Attaura da annabin da aka ba wa Attaura, wanda shine Annabi Musa. Allah ya biyar da ba da labari game da shi, yana mai yaban shi da wato bayyana irin abin da ya bashi na saƙo zuwa ga mutanen shi. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Allah ya ce thumma atayna Musa kitaba, sannan muka ba wa Musa littafi. Ba wai ana nufin bayan an ba wa Annabi Muhammad littafi sannan aka ba wa Annabi Musa ba. Wannan thumma anan ba na adafi ba ne wanda yake ba da ma'anar tarafi, adaful khabari ne ala khabar. Kenan ana ba da labarin, wato bayan an gama ba da labarin sai aka ɗora da ba da labari, ba wai to dole sai sun kasance a jere ba, domin summa tana ba da hukuncin cewa abin da ya zo aka yi adafi da summa ya zo bayan abin da aka fara ambata. Abin da yake sananne kuma, Annabi Musa ya riga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an riga sauke Attaura kafin a sauke Alƙur'ani. Saboda haka summa a nan ba wai tana nufin cewa bayan an ba wa Annabi Muhammad sannan aka ba wa Annabi Musa ba. A wasu malaman suka ce ma'anar shi shine thumma qul ya Muhammad mukhbiran anna bi anna atayna Musa alkitaba. Sannan ya kai Muhammad, ka ba da labari, kana wato ka karanta musu, kana mai ba su labarin cewa mun ba wa Musa littafi, wanda shi ne Attaura. Wanda suka ce abin da ke nuni zuwa ga haka shine faɗin Allah qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, da ya ce thumma kenan, thumma qul lahum mukhbiran iyyahum anna bi anna atayna Musa alkitaba. Kenan ka ba su labari bayan ka gaya musu abin da muka haramta musu, to ka ba su labarin cewa Musa ma mun ba shi littafi, ga yadda littafin yake. Wannan haka wasu malamai suka ce. Amma da abin da Ibn Kathir ya zaɓa shine Cewa wato yabo ne Allah ya yi na Alƙur'ani, bayan nan sai ya biyo da yabon Attaura da annabin da Allah ya saukar wa Attaura. Ma'anar maganar shi ne wato Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya ba da labari game da Alƙur'ani ne cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ya yi Alƙur'ani ne, to sai ya biyo da yabon Attaura da annabin da Allah ya turo Attauran da shi. Wato faƙala ya ce thumma atayna Musa kitaba, sannan bayan labarin da muka baku na wato hukunce-hukunce da suka zuwa Qur'ani da yabo ga Qur'ani, to kuma har wa yau muna sake baku labarin cewa mun ba wa Musa littafi wanda ga yadda littafin yake tamaman, wanda cikakke ne, wato alal ladhi ahsana, shi an ba shi ne sakamakon kyautatawan shi da aikin shi da abin da Allah ya saukar. Alal ladhi ahsana ai ala ihsanihi, abin da yake da kyautatawa da yin aiki da abin da Allah ya aiko shi da shi, bin umarnin Allah da nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana. Wa tafsilan li kulli shay, sannan littafin nashi ya ɗauki hukunce-hukuncen komai da suke buƙata a cikin shari'arsu, na abin da ya shafi aƙida, da abin da ya shafi wato hukunce-hukunce, da abin da yake da alaƙa da mu'amala da dukkan sha'anin rayuwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul A'raf, ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in. Allah ya ce fa khudha bi quwwati wa'mur qawmaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Allah ya ce kuma mun rubuta a cikin waɗannan allunan na Attaura da muka bashi min kulli shay'in, daga komai mun rubuta mishi, ma'ana mun rubuta mishi komai wanda suke buƙata, mau'izatan, akwai wato don ya zama wa'azi gare su, wa tafsilan li kulli shay'in, kuma ya zama bayani filla filla game da komai. Allah ya ce fa khudha bi quwwa, saboda haka kai mishi riko da ƙarfi, wa amur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, ka umarci mutanen ka su ma su riko da mafi kyan shi. Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin, da sanu zan nuna muku ƙarshen mutane fasikai waɗanda suka bar tafarkin Allah. To shi ne a nan Allah ya ce tamaman ala alladhi ahsana, wato an ba shi littafin nan tamaman ala alladhi ahsana wa tafsilan li kulli shay'in wa hudan, kuma an ba shi littafin don ya zama shiriya gare shi da mutanen shi, wa rahmatan, kuma jin kai daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk Allah ya yi haka ne la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun, saboda su bani Isra'ila game da haɗuwa da ubangijinsu, wato tashin alkiyama, su zama masu imani. Kenan an ba su Attaura ne don ya gadar musu da imani da tashin alkiyama, ya gadar musu da yarda da cewa akwai hisabi, akwai sakamako na shiga aljanna ga wanda ya bi Allah, ko kuma shiga wuta ga wanda ya saba wa Allah. Bayan nan sai Allah ya ambaci Alƙur'ani da kuma sifar Alƙur'ani da umarni game da abin da ya wajaba ga dangane da Alƙur'ani. Allah ya ce:
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Allah ya ce wa hada kitabun, wannan kuma wani littafi ne, shi Alƙur'ani kenan, nukira litta'lim, an wato kawo shi da wato da nakira saboda a girmama al'amarin shi. Wannan wani littafi ne, anzalnahu, mun saukar da shi, mubarakun, mai yawan albarka, alkhairan shi ba su da iyaka. Duk wanda ya mu'amalance shi, ya yi aiki da shi kamar yadda Allah ya umarni, to rayuwar shi za ta yi albarka, komai na shi zai albarka. Albarka a rayuwa ita ce wato amfani, ka samu amfani ka kuɓuta daga sharri, ka samu amfani ka kuɓuta daga cutarwa. To duk wanda ya riƙe Alƙur'ani riƙewa na gaskiya, to alkhairi zai yawaita a rayuwar shi, sannan zai kuɓuta daga cutarwa da kuma illoli da sharri. Littafi ne mubarakun, kamar yadda Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. To Allah ya sifanta Alƙur'ani da yawan albarka. Lallai babu wani abu mai albarka irin Alƙur'ani, domin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ya zama abin dogaro ga rayuwar mutum duniya da lahira.
Duk abin da mutum ke nema a duniya, to abin dogaran shi shi ne Alƙur'ani, madogaran shi shi ne Alƙur'ani, don ya samu, wato ya san hanyar da zai bi. Haka nan duk abin da mutum ke nema a lahira na aljanna ko yake neman ya kuɓuta na azaba, to riƙe Alƙur'ani. Shi yasa sai Allah ya ce fattabi'uhu, saboda haka ku bi shi, wattaqu, ku kiyayi barin aiki da shi. Allah ya yi umarni da bin Alƙur'ani ba tare da jinkiri ba, ya sake hani da gargaɗi game da rashin aiki da Alƙur'ani. Fattabi'uhu, ku bi Alƙur'ani da wanda Allah ya aiko Alƙur'ani nan da shi, wanda shi ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wattaqu, ku kiyayi, ku yi hattara, ku ji tsoron ai rashin aiki da Alƙur'ani. La'allakum turhamun. Hakan an umarce ku da bin Alƙur'ani ne da hana ku barin yin aiki da Alƙur'ani, saboda kun yi haka ne za ku samu rahama. So waɗannan ayoyi guda biyu, Allah ya ba mana Attaura da abin da ke ciki, sannan kuma da aikin da Annabi Musa ya da shi, sannan ya ambata mana Alƙur'ani. Sau da yawa Allah yakan ambaci Attaura da Alƙur'ani a haɗe a cikin wato Alƙur'ani, saboda hukunce-hukuncen da suke cikin Attaura suna kama da hukunce-hukuncen da suke cikin Alƙur'ani, wanda shari'ar Annabi Musa da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da matuƙar kama, wato saɓanin shari'ar da ta zo a cikin Injila, wanda dukkanin littafan da Allah ya saukar sun yi tarayya a cikin abin da ya shafi tauhidi da imani da gaibi. Amma abin da ya shafi sauran hukunce-hukunce, to hukunce-hukuncen da suka zo a Taura suna kama da na Alƙur'ani. Shi yasa wurare da yawa Allah subhanahu wata'ala yakan haɗa Alƙur'ani da Taura wurin ambato, kamar yadda yake cewa: wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma wa hadha kitabun musaddiqun lisanan arabiyyan liyunzira alladhina zalamu wa bushra lil muhsinin. Haka nan a wani wuri Allah yake cewa: qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nasi taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathiran wa 'allamtum ma lam ta'lamu antum wa la aba'ukum qul la thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sai ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun a cikin Suratu Al-An'am. Haka nan a wani wurin yake ba da labari game da mushrikai. Allah ya ce: falamma ja'ahum al-haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Me yasa ba a bashi irin abin da aka ba wa Musa ba? Sai Allah ya ce: awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu qalu sihran tadahara wa qalu inna bi kullin kafirun. To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala yakan ambaci At-Taura tare da Al-Qur'ani a wurare daban-daban. A cikin Suratul Ahqaf ma Allah ya ba mu labarin aljanu da suka ce: qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da Alƙur'ani ne don mu yi aiki da shi, kamar yadda ya saukar da Attaura ga Annabi Musa don aiki da shi, ya yabi Annabi Musa da yake ya yi aiki da shi. Haka nan waɗanda suka yi aiki da shi cikin al'ummar Annabi Musa su ne suka rabauta. To haka nan wannan littafi da Allah ya saukar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai yawan albarka, to Allah ya wajabta mana aiki da shi kuma ya haramta mana kaurace mishi. Kauracewa Alƙur'ani, ko dai a kaurace mishi ta fuskar tilawa, ba a karanta shi, ko a kaurace mishi ta fuskar wato tadabburi, ba a nazari cikin ma'anonin Alƙur'ani. Ko da mutum ba shi da larabcin da zai karanta da kanshi ya gane, ya riƙa sauraron tafsiran malamai na ayoyin Alƙur'ani don ya riƙa fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, ko kuma ya zama ƙauracewa Alƙur'ani ta fuskar rashin aiki da shi, wanda shi ya fi komai muni, kuma ya zama ma'anar ƙauracewa Alƙur'ani wato ta fuskar rashin yin hukunci da shi, yin hukunci da shi domin Allah ya yi umarni da a yi hukunci da shi, ko kuma ya zama wato ma'anan ƙauracewa Alƙur'ani shi ne rashin ɗaukan shi a matsayin magani na matsalolin rayuwa. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da Ibn Qayyim ya ƙirga a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce: wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ya Ubangiji, mutane na sun riƙe wannan Alƙur'ani abin ƙauracewa. Ya ce to ƙauracewa Alƙur'ani ta fuskokin, wato waɗannan fuskokin ne guda biyar. Duk guda biyar ɗin nan.
Cewa Alƙur'ani ta wannan ɓangaren zai zama kenan ka zama mai yawan tilawa Alƙur'ani, mai yawan muraja'a Alƙur'ani. A matsayinka na musulmi, a samu baka da wani lokaci da ka iyakance wanda za ka yi sauka, ko kuma baka da wani lokaci da ka ware a yininka gaba ɗaya wanda za ka zauna don karanta Alƙur'ani kaɗai za ka zauna. Kada ya zama dukkan lokacin ka ka raba su da sauran abubuwa, amma Alƙur'ani ba shi da wasu mintoci, bai da koda awa ɗaya, bai da koda minti 30. Lisanu halika, wato magana da ke har kana cewa sauran muhimman abubuwa duk na ba su lokaci, wanda ba su da muhimmanci na ba su haka. To sai Alƙur'ani ya shiga cikin marasa muhimmanci? Ai babu ma da ya fi shi muhimmanci. Sai ka ba wa Alƙur'ani lokaci wato cikakke, wanda aƙalla dai a cikin awa 24 nan, to ko ba a samu ba, a samu wasu mintoci 30 da za ka yi a wuni kana karatun Alƙur'ani. In ka ga dama ka sa su daga farkon yini, wato gari na wayewa ka yi sallar asuba, kar ka koma bacci sai ka karanta Alƙur'ani. In ka ga dama ka sa su a ƙarshe, yayin da za ka yi bacci sai ka karanta Alƙur'ani. In ka ga dama ka sa su a bayan kowace sallah, in ka idan za ka karanta, za ka yi karatu Alƙur'ani kuma minti 5 ne ko 10. To da haka sai zama da ka kaurace Alƙur'ani wata fuskar abin da ya shafi tilawa. Sai abin da ya shafi tadabburi. Ba ana karanta Alƙur'ani ba ne haka kawai, sai dan a fahimci ma'anar shi. Saboda haka ka yawaita ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani, musamman iya inda ka iya ko iya inda ka haddace. To ka nemi tafsiran malamai ka riƙa bibiya don ka ji abin da Allah yake nufi da abin da Allah yake umarni da hani a cikin waɗannan ayoyi. Wannan shi zai sa ka amfana da Alƙur'ani, ba iya mujarradin karatun kawai ba, duk da cewa shi ma yana da amfani. Sannan ya zama kana ƙoƙarin aiki da Alƙur'ani. Da za ka karanta Alƙur'ani ka fi kowa ƙwarewa, da za ka wato ya zama kuma kana fahimtar ma'ana Alƙur'ani fiye da kowa, amma ba ka aiki da shi, to ya zama aikin banza, ba zai amfane ka ba, sai dai zama hujja a kan ka ma, wato wurin kama ka da sanya ka a cikin azaba. To haka nan abin da ya shafi wato at-tahakum, ya zama Alƙur'ani shine alƙali a tsakaninmu. Duk wani abu da ya taso, to mu nemi warwarewar shi da raba gardama a cikin Alƙur'ani. Idan ba mu samu gatar Alƙur'ani ya zama shine kundin tsarin mu ba a hukumance, to dai ya zama kundin mu a musulunci, domin kowane irin mulki ake mana, mun san mu musulmi ne, kuma mun san ba mu da wani kundi sama da Alƙur'ani. Saboda haka a gidanka, a tsakanin iyalanka, Ƙur'ani ya zama shi ne kundin ku. A cikin mu'amalarka da mutane yau da gobe, siye da sayarwanka, auratayyarka da sauransu, Ƙur'ani ya zama shi ne kundin ku. Wannan na huɗu kenan. Idan kai haka, ka wato baka kaurace wa Alƙur'ani ba. Sannan abu na biyar shi ne al'ilaju, wato yin neman magani daga Alƙur'ani ta fuska abin da ya shafi maganin cututtuka na zuciya, hasada, ƙiyayya, ƙyashi, kafirci da sauran abubuwa waɗanda cutuka ne na zuciya, da su rowa da sauransu. To Alƙur'ani ya magance maka su. Hakanan cuta na jiki ma, ka gamsu da cewa in ka karanta Alƙur'ani ka nemi sauƙi daga wurin Allah, Allah zai ma baka lafiya. To waɗannan su ne abubuwa guda biyar da in mutum ya kiyaye su, to zai zama baya cikin waɗanda Allah ya ce: "Wa qala rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura." Wurin haka Allah ya ce: "Wattaqu", ku kiyaye rashin aiki da Alqur'ani, la'allakum turhamun, saboda ku samu rahama. To bayan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hikimar sauke Alqur'ani. Dalili da ke daga cikin dalilai na sauke Alqur'ani shine yanke hanzari. Babu wani wanda zai zo ranar tashin alƙiyama ya ce ai mu ba a yi da mu ba. To an yi da kowa, sai dai wanda ya ware kanshi, to shi kaɗai za a ware shi a yi shi azaba, kamar yadda ya ware kanshi daga cikin jama'ar da Allah subhanahu wata'ala ya magana da su a cikin Alƙur'ani da cewa su yi kaza, su bar kaza. Allah ya ce:
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ce: "An taqulu", mun sauke wannan Alƙur'ani ne saboda kada ku zo ku ce ranar tashin alƙiyama.
Unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, ai mu ba saukar mana da littafi ba, wato Qurayshawa. Inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina, kawai an saukar da littafi ne ga jama'u guda biyu kafin mu, ana suna nufin Yahudu da Nasara. Kenan Yahuda an saukar musu da Taura, Nasara an saukar musu da Injila, mu ba a saukar mana da komai ba. Wa in kunna an dirasatihim la ghafilin, kuma mu da ma mun kasance gafalallu ga gabarin karatun littafinsu, saboda littafinsu ya zo da yaren su, mu kuma Larabawa ne. Saboda haka ba mu aka saukar ba, kuma ba a saukar da shi da yaren mu ba, ballantana mu aro mu karanta mu gane gaskiya. To ba su da damar wannan uzurin. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani ne, da ya ce wa hada kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Sai ce an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn. Mun yi haka ne, mun saukar da littafin ne saboda kada ku samu uzuri da hujja a gaban Allah ranar tashin alkiyama, ku ce Yahudu da Nasara kai aka saukar wa littafi, kuma an saukar da shi da yaren da ba ma ji, shi yasa ba mu iya karantawa muka fahimce shi ba. Wa in kunna an dirasatihim la ghafilin. Allah ya ce au taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم، فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة، فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها، سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Allah ya ce har wa yau mun kara yanke hanzarinku da auta ko ku ce lau anna unzila alaina kitabu, ai mu ma lalle da an saukar mana da littafi, la kunna ahda minhum, wallahi da mun fi su shiriya. Wato da su Yahudu da Nasaran nan da suka samu littafin Attaura da Injila suka shirya, ai da mu za mu fi su ma shirya. Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Haƙiƙa dalili, hujja, bayani ya zo muku, wanda shi ne Alƙur'ani da annabin da Allah ya aiko da Alƙur'anin mai isar da shi. Bayyinatun min rabbikum, daga Ubangijinku, wa hudan, kuma shiriya, wa rahma, da rahama. Allah ya ce faman azlamu mimman kazzaba bi ayati Allah wa sadafa anha. Wa ya fi zalunci? Ai babu wanda ya fi zalunci sama da mimman kazzaba bi ayati Allah, sama da wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, kuma ya kau da kai da barinsu. Wannan shine tafsirin Abdullahi bin Abbas da Qatada da wani shi da Mujahid, cewa ma'anar wa sadafa anha ya kau da kai da barin shi. Amma Suddi ya fassara shi da wa sadda ghayrahu anha, ma'ana kenan faman azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi wa sadafa anha, ba wanda ya fi zalunci sama da wanda ya karyata ayoyin Allah sannan ya hana wasu mutane su ma fahimtar ayoyi. Wannan tafsirin na Imam Suddi shi ne wanda ya fi, kamar yadda Muhammadu Amin Ash-Shanqiti ya rinjayar, saboda shi ya ƙunshi ma'anar tafsirin Abdullahi bin Abbas da ƙari. Saboda cewa wa sadafa anha, ma'anar shi wa a'rada anha, kau da kai da barin shi, bai sha bamban ba da cewa mimman kazzaba bi ayatin lahi, ya ƙaryata ayar Allah da ya kau da kai da barin ayar Allah, duk abu ɗaya ne. Amma idan aka ce ya ƙaryata ayar Allah, to ai ya kau da kai ko wa sadafa anha, kuma ya hana wani ma fahimta, sai zama ya haɗa shi, ya haɗa azaba, ya haɗa sabo biyu: shi ya ƙaryata sannan ya hana wani ma ya gane. To wannan shi ya fi kowa zalunci. Saboda haka kenan kafirai matakai ne. Akwai matakin karyatawa a karan kanshi, amma baya hana kowa, shi ne kafiri ne a kanshi. To kafiri ne wannan wanda ko a azaba bai kai wanda shi kuma kafiri ne mai hana mutane su gane ba. Kamar yadda Allah ya ce innal ladina kafaru ko wa saddu an sabilillahi zidnahum azaban fawqa al'azabi bima kanu yufsiduna. Ko waɗanda suka kafirta kuma suke hana mutane gane ayar Allah, Allah ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu wata azaba fawqal azabi akan azabar da ake musu ta kafircinsu. Su kafirai ne, ana musu azaba ta kafirci, sannan za mu ƙara musu azaba sama da wannan saboda toshe mutane da suke daga barin hanya. Saboda haka a nan Imamu Suddi tafsirin shi ya fi dacewa, saboda wato yana ɗauke da ma'anar wasu Abdullahi dan Abbas har da ƙari. Saboda haka kenan sai mu ce wa man azlamu mimman kazzaba bi ayati llahi, wa ya fi zalunci? Ai babu wanda ya fi zalunci sama da wanda ya ƙaryata ayoyin Allah, wa sadafa anha, ya kuma kange mutane daga fahimtar ayoyin Allah. Allah ya ce sanajzi alladhina yasdifuna an ayatina, da sanu za mu sakanta wa waɗanda suke toshe mutane daga fahimtar ayoyin da yin imani da shi. Allah ya ce su al'azabi, mummunar azaba, bima kanu yasrifun, ay bi sababi ma kanu yasrifun, ay bi sababi saddihim an sabilillah, saboda yadda suke toshe mutane ga barin bin hanyar Allah. Wannan wato ayoyi da muka karanta suna nufin cewa kenan Allah ya yanke hanzari ga dukkan wani daga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba shi da abin faɗa ranar tashin alkiyama. Da a ce zai samu hujja, to da shi kenan zai samu hujja ne da cewa ba a saukar mishi da littafi ba. To an saukar da littafi, Annabi ya yi bayani. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani wurin ya bamu labarin yadda ya katse wannan hanzarin na kafirai, ya ce wato za su ce laula, Allah ya ce wa laula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim fa yaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Ya Ubangiji, ina ma, Allah ya ce idan wata musiba ta same su saboda zunubinsu, to da sai su za su riƙa cewa rabbana, ya Ubangiji, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa baka aiko mana da manzo ba? Fanattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka da manzon ya zo da su, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance daga cikin mu'mini. Haka za su ce. To amma sai Allah subhanahu wataala ya katse musu hanzari, ya turo manzo kuma ya saukar mashi da littafi, kuma ya ba shi cikakkiyar dama na isar da littafi shekara 23, a lokacin da duk duniya bayan da ake harin rayuwar shi da lafiyar shi da amincin shi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wata dama kuma an samu, amma Allah ya kare shi saboda hikima sai ya isar da wannan saƙon, kamar yadda Annabi ya faɗa a cikin hadisin da wato yake hakaito maganar Allah a cikin Attaura. Allah ya ce walan yaqbidahu Allah hatta yuqima bihi millatal awja. Allah ba zai taɓa ɗaukar ran Annabi ba har sai ya miƙar da addinin nan da aka karkatar aka lankwasa, wato addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, Qurayshawa suka mai da shi addinin shirka, to sai Allah ya sake mai da shi ya miƙe yadda yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan da Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, daga ranar Annabi ya hana kowa gane shi. Tabbas ba yadda za a yi sai Annabi ya gama isar da saƙon nan. To Allah ya ba wa Annabi dama na isar da saƙo, sannan ya ba shi sahabbai da suka shiga duniya kowane kusurwa sai da suka shiga ta kowane ɓangare saƙonsu ya je, sannan ya ba su magada da suka ringa isar da saƙonnin nan. Kuma ga sha tashin alkiyama Allah bai haramta wata al'umma wanda zai isar da saƙon Allah ba a cikinta. To babu uzuri ga Qurayshawan can zamanin, haka nan babu uzuri ga waɗanda suke rayuwa a wannan zamani, haka nan babu uzuri ga wanda za su zo nan gaba. Mutum ya koma ga Allah ya ce wallahi ban san yadda ake sallah ba saboda ban yi karatu ba, ko ban san yadda ake kasuwanci ba shi yasa na ta ce ba ban sani ba, ko ban san yadda ake saki ba da aure shi yasa na ta shirme a cikin auratayya. Duk wannan Allah ya saukar da shi a Qur'ani, Annabi ya bayanin shi a hadisi, malamai sun ƙara sharhin shi a littattafansu. Saboda haka babu uzuri ga wani game da jahilci ranar tashin alkiyama. Uzuri zai iya karɓuwa ne da wanda ya yi ƙoƙarin shi, ya yi ƙoƙarin shi, amma dama ilimi kogi ne, sai bai isa ga wani abu sai ya kuskure. To wannan Allah subhanahu wataala yana karɓar uzurin shi, amma kuma bayan shi to babu uzuri. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari a cikin waɗannan ayoyin da muka karanta duka cewa wato babu wani uzuri da hanzari da wani bayan saukar da Alƙur'ani. Su Da sun zama waɗanda suka fi kowa shiriya. Allah ba mu labari a wani wurin har rantsuwa suka yi: wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununa ahda min ihda al-umam, falamma ja'ahum ma zadahum illa nufura. Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Allah ya ce istikbaran fil ardi wa makra as-sayyi wa la yahiqu al-makru as-sayyi illa bi ahlihi. Sun rantse suka ce wallahi idan mai gargaɗi ya zo musu, za su zama daga farko farkon waɗanda suka fi shirya a cikin al'ummu, za su zama sun fi kowa shirya. Allah ya ce yayin da mai gargaɗin ya zo musu, ma za da hum illa nufura, bai kare su da komai ba sai gudun gaskiya. Ma'ana ba su karu da komai ba daga game da zuwan shi sai gudun gaskiya. Shine Allah ya ce ba abin da ya sa suka yaka sai girman kai, istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa, wa makara sai, da mummunan makirci da mummunan nufi. Shi kuma mummunan nufi baya rutsawa da kowa sai wanda ya yi shi. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka karanta shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi, ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimtar su, kuma ya ba mu ikon gyara su.